Shugaba Tinubu yana neman a ƙara alƙalan kotun ɗaukaka ƙara daga 70 zuwa 110. Gwamnatin jihar Kaduna ta sha alwashin inganta hanyoyin karkara. Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'it, kuma ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta yi wa dokar kotun ɗaukaka ƙara gyaran fuska domin ƙara yawan alkalai daga 70 zuwa 110. Ga wannan rahoto.
Haka zalika, shugaban ya nemi a yi gyara ga dokar Babban Kotun Tarayya domin a ba da daman ƙara yawan alƙalai daga 70 zuwa 90. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya karanta wasiƙan yayin da majalisar ta koma zamanta bayan hutu da suka kwashe makonni 5 domin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Sauran wasiƙun da shugaban ƙasan ya aikewa majalisar sun haɗa da buƙatar tabbatar da naɗin mai shari'a Oyewole Joseph Kayode a matsayin alƙalin kotun ƙoli da kuma ƙudurin doka da ke neman yin gyara ga ƙudurori 24 da suka shafi fannin lafiya. A jawabinsa na maraba, shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ya sha alwashin cewa majalisar za ta tsaya tsayin daka wajen samar da dokoki da za su inganta rayuwar 'yan ƙasa. Majalisar ta karrama marigayi Sanata Godiya Akwashiki, wanda yake wakiltar mazaɓar Nasarawa ta Arewa, ta hanyar yin shiru na minti 1 da kuma dakatar da dukkan ayyukan majalisar na wannan rana. Sanata Akwashiki ya riga mu gidan gaskiya ne a ranar 31 ga watan Disamban shekara ta 2025. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da rungumar zaman lafiya da lumana. Ministan ya yi wannan kiran ne a taron ƙasa da ƙasa na huɗu kan rayuwa da kuma ayyukan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi wanda aka gudanar a Kano. Aisha Uba Ali na da ci gaban wannan rahoto.
Shekaru 34 kenan tun bayan rasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, amma halayensa da koyarwarsa har yanzu suna da tasiri a tsakanin al'ummar wannan zamanin. Marigayin ya shahara ne saboda halayensa na musamman na faɗin gaskiya ga masu mulki, tabbatar da haɗin kai tsakanin al'umma da kuma ɗorawa shugabanni alhakin ayyukansu bisa ga ƙa'idodin Musulunci. Taron, wanda Cibiyar Al'adu na Musulunci da Tattaunawa Tsakanin Addinai ta Jami'ar Bayero Kano ta shirya tare da haɗin gwiwar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunnah, ya mayar da hankali ne kan yin koyi da rayuwar wannan shahararren malamin addinin Musulunci. Masu shirya taron sun ce yana daga cikin ƙoƙarin Jami'ar Bayero Kano na haɓaka ilimi da kuma yin waiwaye kan kimomin mutumin da ake kallonsa a matsayin ginshiƙin yaɗa ƙa'idodin Musulunci da ilimin zamani. Ministan yaɗa labarai tare da sauran manyan baƙi sun yi imanin cewa ci gaba da tattaunawa da fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban na da matuƙar muhimmanci wajen haɗin kai da zaman lafiya a ƙasa. An haifi marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne a ranar 7 ga watan Nuwamba 1924 a Gumi, wanda yanzu take jihar Zamfara, kuma ya rasu a ranar 11 ga watan Satumba na shekarar 1992. Aisha Uba Ali, Labaran NTA.
Gwamna Abba Kabir na jihar Kano ya bayyana cewa shawarar da ya yanke na komawa jam'iyyar APC ta samo asali ne daga muradinsa na haɗa kan jihar Kano da tsare-tsaren raya ƙasa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan ya sanar da ficewarsa daga tsohuwar jam'iyyarsa. Sannan ya yi rajista a matsayin ɗan jam'iyyar APC a gidan gwamnatin da ke Kano.
Taro ne wanda ya tattara masu ruwa da tsaki daga ɓangarorin siyasa mabambanta Lokaci ne da ya kawo ƙarshen bambancin ra'ayin siyasa tsakaninsu. Hakan ya biyo bayan matakin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na koma tsohuwar jam'iyyarsa ta APC.
Yau na cewa tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, APC.
Da wannan mataki, Gwamna Yusuf ya sami goyon bayan manyan masu ruwa da tsakin, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje. Sun yi alƙawarin mara masa baya wajen sake zaɓensa a shekara ta 2027 da kuma ba shi tabbacin haɗin kai wajen samun nasarar aiwatar da ayyukan ci gaba da gwamnan ke yi a jihar.
Daga yau duk wanda ke goyon bayana ya goyi bayan Abba Gida Gida.
Shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya bayyana cewa nan gaba za a sanya ranar da za a shirya babban taro na karɓar gwamnan zuwa jam'iyyar tasu. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Mambobi 22 daga Majalisar Dokokin Jihar Kano sun sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Kakakin Majalisar Jibril Falgore ya tabbatar da wannan sauya sheka yayin zamar majalisar na ranar Litinin bayan mambobin sun dawo daga hutun makonni 2 da suka tafi. Samira Hamisu Shira na da ci gaban wannan rahoto.
A karon farko tun bayan rantsar da Majalisar Dokokin Jihar Kano karo na 10, babu tutar jam'iyyar NNPP a zauren majalisar, abin da ke nuni da gagarumin sauyi a jagorancin siyasar majalisar jihar. Bayan yi wa 'yan majalisun maraba da dawowa daga hutun makonni 4, shugaban majalisar Jibril Ismail Falgore ya sanar da sauyin sheƙa na 'yan majalisar 22, ciki har da shi kansa, daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Ya bayyana rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyar da kuma matsayarsu ta bai ɗaya na sake tsara alƙiblar jihar nan domin samun ingantaccen ci gaba da kuma roman dimokuraɗiyya ga al'ummar da suke wakilta a matsayin dalilin wannan mataki. Daga cikin mambobi 40 na Majalisar Dokokin Jihar Kano, jam'iyyar APC tana da kujeru 36, yayin da jam'iyyar NNPP take da kujeru guda biyu, Usman Tasi'u Abubakar na mazaɓar Kiru da Sadiq Bello Aliyu na mazaɓar Nasarawa. Sauran kujerun biyu kuwa, yayin da 'yan majalisu guda biyu, Aminu Sa'adu daga mazaɓar Ungogo da takwaransa Sarki Aliyu Daneji na mazaɓar Birni da Kewaye, suka rasu a ƙarshen shekarar da ta gabata. A wani ci gaban kuma, majalisar ta kira gyaran dokar kafa hukumar majalisar a cikin wani ƙuduri na gaggawa da shugaban masu rinjaye na majalisar Lawal Hussein ya gabatar. Daga Majalisar Dokokin Jiha, Samira Hamisu Shira.
Al'ummomin karkara a faɗin jihar Kaduna suna ci gaba da amfana da gina hanyoyin karkara guda 140 waɗanda suka mamaye jimillar nisar kilomita 1,335. Gwamnatin jihar ta ƙaddamar da hanyoyin karkarar da aka kammala a Makarfi da Zaria domin bunƙasa tattalin arzikin yankunan. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban wannan rahoto.
Shekaru da dama mutanen wannan karkara sai dai su ga sababbin hanya idan suka shigo birni, sai dai labarin na canzawa a yayin da halin da ake ciki daga gidajensu suna fitowa za su taka kwalta irin na zamani da ake a cikin birni. Gwamnan jihar Kaduna ya taho wannan ƙauye ne domin ƙaddamar da hanya daga Durum zuwa Kuruntumawa a nan ƙaramar hukumar Makarfi.
A yau a jihar Kaduna muna yin titina guda 140. A cikinsu ya kama jimila kilomita 1,335. Kuma a cikin wannan titina da muke yi, ina son tabbatar muku mu ne a wannan gwamnati na Malam Uba Sani muka fara titunan nan. Akwai kuma wanda muka samu an watsar da su. Jama'a na wahala, sun shiga cikin wani hali, su ma ɗin ba mu bar su ba, za mu kammala su duka da yardan Allah. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan titi da muka yi a Durin Kuruntumawa mun yi shi ne kamar yadda muke wasu tituna ƙananan hukumomi 23.
Motocin gwamnan sun hau kan wannan sabon hanya da aka kammala, inda aka kaddamar da wani hanya daga Magajiya zuwa kasuwan Amaru har zuwa Audi Kako. An kashe naira kuɗi wajen biliyan 1 wajen biya mutane haƙoƙin gidajensu da aka rushe sakamakon gina wannan hanya a wannan wuri.
A da can an yi gwamnan da kullum al'umma ba sa kwanciyar hankali, saboda in yau ka zo da za ka gaza ni a gidanka, to sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau an yi gwamnan da in ka gaza ni a gidanka za ka yi murna, saboda za ka samu kuɗin da baka zata za ka samu ba. To irin gwamnan da muke da shi kenan a jihar Kaduna.
Aka kawo mana wannan hanya da bamu taɓa zaton za mu same ta a lokacin da muka same ta ba. Saboda haka mu al'umman garin Kako da kewayenta ba mu da abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai dai Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya kuma ɗaga darajarsa daga gwamna zuwa shugaban ƙasa, insha Allah.
Domin da idan za ka tafi Zaria sai ka kwashe awa guda, amma yanzu cikin kwata ko minti 20 insha Allah kana Kofan Gayan. Saboda haka muna mar godiya bisa wannan abu karamci da ya mana.
Ina ƙara kiran al'umman wannan gunduma domin su san cewa gwamnatinmu gwamnatin da muka alƙawari za mu abu da yardar Allah za mu yi ta. Kuma zan ƙara tabbatar muku cewa nan da kwana 30 ko kuma in ce wata ɗaya za mu sake dawowa da yardar Allah. Mu fara titin da ya kama daga Babban Dodo zuwa Ƙofar Koyon Bana. Kuma bayan nan a wannan ranar da za mu dawo, in Allah ya yarda, za mu titi daga Rimin Tsiwa Junction zuwa Ƙofar Gayan har abin da ya kama zuwa Ƙaura da yardar Allah.
Wayannan dai hanyoyi suna ɗaya daga cikin hanyoyi guda 140 da ake gina su a karkara, wanda tsawonsu ya kai kilomita 1,335. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammadu Murajingi.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo labaran namu zai ci gaba daga inda muka tsaya.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Barkamu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa a yayin da ya jagoranci bikin rufe taron al'adu na rundunar sojin Najeriya, wato wasa, wanda aka gudanar a hedikwatar runduna ta 26 da ke Dutse. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
Gwamna Umar Namadi Ya jagoranci bikin rufe taron Nigerian Army West African Social Activities WASA ta 2025 wanda aka gudanar a hedkwatar 26 Armour Brigade da ke Dutse. Gwamnan ya kuma kunna wutar gargajiya a matsayin alama tare da jagorantar gasar jan igiya tsakanin hukumomin tsaro, wanda hakan ya nuna nasarar kammala wannan biki na al'adu da ake gudanarwa a duka shekara. Wasa wani biki ne na shekara-shekara da Rundunar Sojin Najeriya ke shiryawa domin ƙarfafa dangantaka tsakanin fararen hula da sojoji, bunƙasa musayar al'adu da ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai tsakanin ƙabilu da yankuna daban-daban a Najeriya. Bikin ya kuma samar da dandali na nuna al'adun gargajiya, kiɗi, abinci da kayan ado na gargajiya tare da ƙarfafa haɗin kan ƙasa da zumunci. Gwamna Namadi ya yaba Rundunar Sojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro bisa jajircewarsu da sadaukarwarsu wajen kare ƙasar nan duk da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar. Daga cikin manyan abubuwan da suka ɗauki hankali a gurin taron akwai bayar da lambobin yabo ga jami'an sojojin 26 Armour Brigade da suka yi fice a fanni daban-daban na aiki a cikin shekarar, da kuma karrama waɗanda suka lashe gasar jan igiya tsakanin hukumomin tsaro. Bikin mai cike da ƙayatarwa ya samu halartar shugabannin gargajiya da na al'umma, tsoffi da masu aiki na rundunar soji, tare da shugabannin hukumomin tsaro na paramilitary da sauran hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Shirin samar da bas-bas masu amfani da iskan gas kyauta na gwamnatin jihar Kaduna yana samar da sauƙin da ake buƙata ga mazauna jihar, yayin da yake rage raɗaɗin tsadar sufuri ga dubban fasinjoji a kowace rana. Sai dai kuma shirin ya taɓa harkokin direbobi motocin kasuwa, inda yawancinsu ke kukan ragowar fasinjoji. Ga fassarar da Maryam Michael Shedrack ta aiko mana.
Tun da sanyin safiya dai ana ganin dogayen layuka a manyan tashoshin mota a faɗin birnin Kaduna. Ga yawanci mazauna birnin, motocin iskar gas wato CNG na kyauta sun kasance babban sauƙi, suna rage wa jama'a nauyin kuɗin sufuri. Beauty Bulus ta ce motocin sun taimaka mata rage kuɗin da take kashewa da kusan naira 1,400 a kullum.
Gaskiya muna ce mishi mun gode. Muna ce mishi mun gode, Allah saka mishi da alheri.
Gaskiya akwai relief. Domin kan da zaka biya 2,000, 3,000 a rana, ka samu an kai ka, ka sake ka dawo, ai taimako ne sosai.
Ya yi taimako 100%. Ya taimaki marasa ƙarfi zuwa wuraren aiki da inda za a je a samo abinci. To mun gode wa Allah, Ubangiji Allah ya ba da ikon taimaka mana baki ɗaya.
Kowace motar iskar gas tana ɗaukar fasinjoji tsakanin 150 zuwa 200 a kullum. Tana aiki a manyan hanyoyi da suka hada da Rigacikun, Refinery Junction, Maraban Rido da Sabo, lamarin da ke rage cunkoso da matsin lambar sufuri ga dubban matafiya. Sai dai duk da amfanin da fasinjoji ke samu, direbobin sufuri na kasuwanci na fuskantar ƙalubale. Christopher, direban bas, da Victor, mai tuka keke napep, sun ce yawan fasinjojin da suke samu ya ragu sosai tun bayan fara amfani da motocin iskar gas na kyauta.
Gaskiya kam fasinja dai mafi yawa dai sun koma wajensu, amma mu ma muna samun mu.
Mun samu shortage na fasinja sosai saboda yawanci sun koma hawan na kyauta.
Motocin iskar gas na kyauta wani ɓangare ne na ƙoƙarin rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da kuma ƙarfafa amfani da hanyoyin sufuri masu tsafta. Amma yayin da matafiya ke murmushi, da dama daga cikin masu sufuri na kasuwanci na ɗaukar lokaci mai tsawo suna jiran fasinjoji.
Wannan matakin da muke ciki yanzu, tunda motocin nan suka zo, gaskiya balas ma da ƙyar muke yin balas. Ana siyan keke wurin miliyan 4 da wani abu, suna ba da shi akan 10,000 goma a kullum muke ajiyewa. So yanzu gaskiya da ƙyar ake balas, dan lokacin balas sai yi kaga ba kuɗi.
A halin yanzu motocin iskar gas sun zama ginshiƙi ga matafiya tare da zama wata manufa da ke sauya fasalin sufuri a birnin Kaduna. Maryam Michael Shadrack, labaran NTA.
An yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta samar da taswira ta zamani na shaguna da makewaya a kasuwar da aka ɗaga darajarta da ke garin Ɗan Nakola a yankin ƙaramar hukumar Daura don samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnatin. An yi wannan kira ne daga bakin mazauna garin da 'yan kasuwa da ke gudanar da kasuwanci a yankin. Usaini Suleiman na da ci gaban wannan rahoto.
Kasuwa ce da aka daɗe ana saye da sayarwa wacce take ci duk ranar Laraba, yanzu kuma ta koma za ta ringa ci a ranar Alhamis, duba da kasuwar Daura na ci a ranakun Laraba. Daga darajar kasuwar bisa jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Daura Bala Musa na da nufin inganta kasuwanci da kuma bunƙasar tattalin arziki.
Gani yadda kasuwar nan ta fara daga yau, kasan aka ce me yake cewa Juma'a za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Gani yadda yau ta fara aka tare haka, to na tabbatar ma da wata rana sai dai ji ana cewa wannan titin sai an san yadda za a riƙa ma barin motoci suna wuce. Saboda haka Allah albarkaci wannan kasuwa tamu, Allah sa albarka, Allah kawo mana yalwar arziki a cikin ƙasar mu.
Mazauna garin Ɗan Nakola da masu saye da sayarwa sun bayyana wannan ci gaban da cewar abin a yaba ne domin kasuwanci zai sake bunƙasa.
Wannan ta zama babbar kasuwa yanzu, dan ba duk mutumin da ya zo nan gurin bai tunanin haka za a yi taro a nan gurin akan wannan kasuwa. Kuma gwarin nan gata nan zauwa take ta yi, ba wai ta gama zauwa ba. Yanzu haka akwai amalanku baya oba wanda suna akan hanya suna ta yi.
Abin da dai muke kara kira ga shugabanni, musamman shi chairman din, kamar yadda ya wannan namijin ƙoƙari, to ya kasance da Allah dan ƙara zuwa dan duba, dan turo wakilai a duba yadda za a faɗaɗa kasuwar.
Abin da ya kamata gwamnati ta yi mana, ta nemi guri ta ware ma bakinta wanda za su rinka zuwa suna sayan kaya, a gina musu gureren da za su rinka zama, ba don komai ba saboda kaga duk wanda ya zo, idan mota kake da ita za ka kai lodi, za a fidda haraji a ba da, kaga ci gaban gwamnati ne eh.
A lokacin buɗe kasuwar, 'yan tauri da 'yan sharo da 'yan garaya sun baje kolin basirarsu. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Yanzu kuma zan haɗa ku da wakilinmu na fagen wasanni.
Mika masu kifa ɗin. Saboda haka yanzu muna champions. Dole for the champions. Champions shi ne yanzu sun yi layi, za a ba su medal ɗinsu. Ku ba su.
Gasar ƙwallon ƙafa ta December Cup, wadda ake gudanar duk shekara daga watan Disamba zuwa Janairu, ta zo ƙarshe cikin farin ciki da ƙayatarwa, inda aka sanya wa gasar ta bana suna Barracks December Cup. Ƙungiyoyi takwas ne suka halarci gasar, inda suka fafata a matakai daban-daban har zuwa wasan ƙarshe. An buga wasan ƙarshe a Ribadu Cantonment tsakanin ƙungiyoyin Ɗan Alkali da Albash. A lokacin wasan da aka ware, an tashi 1-1. Ɗan Aminu ne ya ci wa Albash ƙwallo, yayin da Abba Tales ya rama wa Ɗan Alkali. Bayan babu wanda ya yi nasara a lokacin ƙa'ida, sai aka yanke hukunci ta buga fenariti. Ƙungiyar Ɗan Alkali ta yi nasarar da ci 4-3, inda ta lashe kofin December Cup.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da wakiliyarmu Farida Abba.
Madalla Rukayya Naja'i, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan gabatar. Kasar Isra'ila ta bayyana cewa za ta ci gaba da takaita zirga-zirga tsakanin Gaza da Masar. Wannan da sauran wasu labaran za su zo muku tare da Ahmad Umar Kudan.
Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa za ta baiwa masu tafiyar ƙasa ne kaɗai damar bi ta mashigar Rafah da ke tsakanin Gaza da Masar a matsayin wani ɓangare na iyakance buɗe mashigar. Buɗe mashigar ta Rafah, wacce ita ce babbar hanya kaɗai ta zuwa Gaza, wani ɓangare ne na tsarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar a watan Oktoba.
Sai dai mashigar ta kasance a rufe tun lokacin da dakarun Isra'ila suka karɓi iko da ita yayin yaƙi da ake yi a yankin na Falasɗinawa. Shugabannin duniya da kuma hukumomin agaji sun sha matsa lamba domin ganin an baiwa jerin motocin agaji damar shiga Gaza, wadda yaƙi na tsawon fiye da shekaru 2 ya ɗaiɗaita kuma take dogaro da kayayyakin kiwon lafiya, abinci da sauran buƙatun yau da kullum daga ƙetare. Firaminista Abdulhamid Dbeibah ya ziyarci taron ƙoli kan makamashi da tattalin arziki na ƙasar Libya da ake gudanarwa a birnin Tripoli, inda ya sanar da cewa ƙasar ta sanya hannu kan wata yarjejeniya ta man fetur ta shekaru 25 da darajarta ta haura dalar Amurka biliyan 20 tare da kamfanin makamashi na ƙasar Faransa da kuma kamfanin ƙasar Amurka. Wannan yarjejeniyar makamashi na ɗaya daga cikin mafi girma da ƙasar ta ƙulla a 'yan kwanakin nan, wanda aka tsara domin maido da ƙarfin ikon ƙasar ta Libya a kasuwar man fetur ta duniya. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a masu kallon, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Rukayya Naja'i, gare ki.
Sai kuma hasashen yanayin Laraba 28 ga watan Janairun shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka zo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.